Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muke ta dai yi wa mutane bayani bayan bayani dangane da makomar ƙasanmu bayan zaɓe. To abinda kullum muke faɗi shine wasu na ganin ana ɓangaranci. Wallahi mu daina yaudarar kanmu, ko muna so ko ba mu so, arewa arewa ce kuma kudu kudu ne. Wannan gaskiya ce da ba ma iya kauce mata, sai dai mu yi munafunci. Ɗan arewa ya san shi ɗan arewa ne, ɗan kudu ya san shi ɗan kudu ne, kuma kowa so yake ya kai wa yankinsa ci gaba. To wannan kuma abu ne mai kyau. Kamar yadda suke cewa son garinka ko son yankinka yana daga cikin imani, to tabbas yana daga cikin imani mutum ya ƙaunaci garinsa, ya ƙaunaci yankinsa. Don haka muke ƙaunar arewa kuma muke fatar ci gaba a arewa. Tambaya ita ce, me yasa kullum 'yan arewa ke zuwa cirani Legas? Me yasa kullum 'yan arewa ke zuwa cirani kudu, ana kashe su, ana cin mutuncinsu? Saboda yankin arewa an jefa mashi matsanancin talauci, an danna arewa. Musamman lokacin wancan ɗan kudu Obasanjo ya yi amfani da damarsa ya karya yankinmu. A duk bankunan Najeriya ba ka samun banki uku cikakke na 'yan arewa. Ya nuna wajen tattalin arziki an ban mu a baya. Abubuwa da yawa na tattalin arziki ba mu da shi. Tambaya ko ka ce faɗakarwa da zan wa 'yan uwanmu. Jama'a, ina makomar wutar lantarki a arewa, wanda ake da cibiyar wutar lantarki na sirka wutar lantarki takwas a Legas, arewa gaba ɗaya ƙwaya uku? Yanzu wannan ne zai zo ya ƙyale yankin su ya zo arewa ya gina mu? Anya jama'a, mun wa kanmu adalci? Wannan ya kamata mu duba, menene makomar wutar lantarki a arewa? Ya labarin hanyoyi a arewa? Ina maganar tsaro, abinda muke fama da shi na bandit da ɗan bushi-bushin Boko Haram? Wannan ne zai ƙetaro daga wani wuri ya zo ya kula mana da wannan ɓangare? Mu yi wa kanmu adalci, 'yan uwa. Wannan abu ne ba mai yiwuwa ba. Mu tambaya, menene makoman ilimi a arewa, wanda al'ummarmu ita ce baya a wajen ilimin zamani, a wajen sanin ainihin kimiyya da sauransu? Menene makoman ilimi a arewa? Waɗancan mutanen ko dama ba su bamu a jami'o'insu a lokacin da suke zuwa suna cika jami'o'inmu. Menene makoman karatun 'ya'yanmu? Don haka da wannan in ka tattara gaba ɗaya, Bahaushe ya ce naka sai naka, naka sai naka. Abinda Bahaushe ya faɗa, naka sai naka. Don haka da arziki a gidan wasu gara a gidanka, da arziki a gidan wasu gara a gidanku. Don haka muna kira ga 'yan uwa, har yanzu kiranmu shine a zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, a matsayin shugaban ƙasar Najeriya na ainihin 2023 abin da ya gaba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya bamu nasara, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.